Danna mana subscribe kamar haka. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan shine zuwanku na farko, ku danna mana subscribe. Idan kuma zuwa na biyu ne, ku danna alamar like. Babban al'amarin da ke faruwa kenan, lamarin da ya ɗauki hazo kuma yake ba wa mutane mamaki a wannan lokacin kuma a wannan kwanakin. Yayin da gungun wato 'yan bindiga suka kama wani ɓarawo wanda sun ce suna zarginsa ne da shiga gidajensu, kana da sace musu kayayyaki na ƙarafu da kuma mashina tare da abubuwan tasarrufi na rayuwa. Wannan al'amarin ya faru ne a yankin Zamfara da wani kaɗan daga yankin Katsina. Ɓarawon dai sun tabbatar da shi a matsayinsa na ɓarawo. A karo na farko sun yi buƙatan kashe shi, sai dai suka ce a'a, ya kamata su nuna wa gwamnati irin huɓɓasa da suke wurin ganin sun rage ɓata gari a cikin al'umma. Wannan dalilin ya sa suka gayyato 'yan jarida ba don komai ba, sai don yi wa 'yan jaridan bayani cewar ga ɓarawon da suka kama yana musu sace-sace da ta'annati a cikin gidajensu. Yayin da suka kasance su kuma 'yan kidnapping ne masu rayuwa a dokar daji. Duk da cewa suna da gidaje, amma kuma shi ɓarawon yakan kutsa domin yi musu sata. Ba su kashe shin ba, kamar yadda suka ɗauki alƙawari haka suka miƙa shi ga jami'an sojan Najeriya, kamar yadda kuke kallo a wannan bidiyon da muka saka muku. Wannan al'amarin da ya zama kamar abun ba'a ko kuma abun tir ko kuma dai abu wani na raha ko abun ban mamaki. To ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa, hakan na ba ku dama.